على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a 16 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 24 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2024. Irin wannan jilsa da muke yi a wannan halka a irin wannan lokaci na tsakanin sallar magariba zuwa mukutarin sallar isha'i, a cikin ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu wanda suke tadawuri a wannan halka, ko dai littafin sira na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanda muke dubawa na Annurul Yaqin, ko kuma wannan littafi wanda yau shi ranarsa ce, littafin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama na Attajir Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli. To amma kafin mu ci gaba da wannan littafi na hadisi, za mu ɗan yi wata gawaina ko gayauna mu godewa Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala a sunnarsa ya ce la'in shakartum la'azidannakum, idan kun gode wallahi zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi lashadid, idan kun yi butulci haƙiƙa azaba ta mai tsanani ce. Kullum abin da ake so bawa yake kallon ni'imomin da Allah ya masa, iyaka wanda hankalinsa ya kama, iyaka wanda ya tunano, domin ni'imomin Ubangiji ga bayansa ba sa ƙididdiguwa, ba sa lissafuwa. Kuma shi ma haka ya faɗa ɗin a nassi na Ƙur'ani, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan za ku lissafa ni'imar Ubangiji ba za ku iya kidaye su ba, in kun kidaya su ba za ku iya lissafe su ba. To ni'imomin Allah suna nan da yawa da yawa da yawa. To da wanda muka sani din da wanda ba mu sani ba, Allah mun gode a bisa ni'imomi da kai mana, tun daga ni'matul ijadi da ni'matul istimdadi, ni'imar musulunci, ni'imar manzan Allah, ni'imar Qur'ani, ni'imar lafiya, ni'ima ga ta nan, ni'imomi da yawa, Allah mun gode. Yana daga cikin ni'imar da muke ƙara godewa Allah a kanta, akan dawowar sarkin Kano na 14 kuma sarkin Kano na 16, shine Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifan Tijjaniya na Najeriya gaba ɗaya kwata. Wannan mun godewa Allah. A waɗannan shekaru da muka gifto guda biyu, abubuwa da yawa sun kacame, sun rikice, amma dai sai muka koma gurin mai duka, daman a nan muke, kuma gare shi za a koma. Shine fassara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk abin da ya damu bawa ya koma zuwa ga Allah. Abubuwa da yawa sun keto, kuma Allah ya sani mun yi addu'o'i da sunayen Allah.
Mun yi addu'o'i da littafin Allah, mun yi addu'o'i da salatin manzan Allah, mun yi tawassali da annabi, mun yi tawassali da alkur'ani, mun yi tawassali da duk waɗanda ake tawassali. Kuma wallahi mun ga addu'a ta ci, babu inda muka samu wata nakasu a ciki. Saboda haka Allah mun gode, Allah mun gode, mun gode, kuma ka ƙara mana. Muna amfani da wannan dama, Allah ka ƙara mana albarkoki da yawa. Tun a baya lokacin da aka sami matsaloli akan harkar Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, a mutanen Kano sun sani, wasu musamman malamai da suke ɓangaren mu, cikin godiyar Allah ba da alfaharin komai ba, wasu sun yi magana amma a ɓoye, abubuwa suka dinga tasowa marasa daɗi kala-kala. Mun yi amfani da midiya, musamman da ni nan na yi amfani da lokacina da midiya ta kafafe waɗanda ake iya isar da saƙo, ko midiya marar rijista ko mai rijista ɗin. Allah ya sani mun kalli abin. Ni dai na kalli wasu abubuwa wanda kullum nake maimaitawa cewa ɗan adam idan ya rayu bai san daga inda yake ba, kuma bai san a inda yake ba, kuma ba shi da wani raja'in ina yake hari, to ya zama aishul baha'im, ya zama rayuwar dabbobi kenan. Shi ɗan adam in ya lalace ya fi dabba bata, in ji Allah, inhum illa kal an'ami bal hum adall. Cewa ɗan adam ya manta daga inda yake, kuma bai san a inda yake ba, kuma bai san inda yake fata yake ba, wannan ɗan adam ya buga. A musamman mutanen mu na Afirka, an ɗauka ko mu ɗauki mutanen Najeriya, mun yi ƙasa kullum muna ta wannan tafsili. Mutanenmu na arewacin Najeriya wanda aka ɗauki ƙabilu biyu aka yi musu suna da su, Hausa Fulani, ba wai don iya ƙabilun da suke arewa kenan ba. Irin matsalolinmu da muka tsinci kanmu a ciki a irin wannan lokaci na I don't care ɗin nan da ake faɗa, ko cewa kawai mutane mun zauna babu yadda za a yi mu ga baiwa, ni amfani da wannan ɗan baiwa, a'a, sai hassada ta dinga cinmu da taɗiya da mugunta da ba ma son wani yayi, ba ma son muga kowa ya ba da wata gudunmawa, sai mu dinga cin kanmu da kanmu kamar gaiwa. To wannan abin a kasancewar mu a cikin matasa, ni har ga Allah na ga cewar wannan abin da sake an baiwa mai kaza kai. Kuma wannan tunanin ba iya ni kaɗai ba ne, duk mutumin da yake da kishin al'umma da gaskiya, wannan abin namu na Hausa Fulani, mutanenmu na arewa a yanzu, wanda da ba haka suke ba, wanda ko sana'a ce a ga mutum ya fito da ita zai yi wani, ba wai don ya nemi alhairi zai ba, zai shiga ne don ya ɓata ta wancan. Wannan ba ɗabi'a ba ce. Wannan ta sa har ga Allah ni a lokacin khalifa bai san ni ba, amma dai na ga abin da aka yi a irin yadda Allah ya bashi baiwa, duniya tana alfahari da shi a fannoni daban-daban. Duniya ce take alfahari da shi, Afirka tana alfahari da shi, wasu daga cikin 'yan Najeriya ɗin wani ɓangarorin suna alfahari da shi don sun san wani abu na darajojinsa. To sai muka ga a garinsa, a garin haihuwarsa, a matsayinsa na ɗan asali, wannan abin mu ba za mu shiru ba. A wannan lokaci Allah ya sani mun fito ko a gatari ko a kota, in daldal in zalzal, Allah ya sani a wannan lokaci duk ma dandalanmu na matasa na nan duk ba san me ake ba, amma gaggan malamanmu da waɗanda suke da faɗa a ji sun san gudunmawar da muke bayarwa a wannan lokaci na cewar wannan bawan Allah idan al'umma Al'ummar mu ta arewa, al'ummar musulmai ba su fito sun ba shi gudunmawa, sun nuna alhairin da ya kawo ba. To gaskiya wannan zamantakewa ta mu ta arewa za a zo a dinga cewar kada Allah ya kawo ranar yabo. Wannan kalmar ta kada Allah ya kawo ranar yabo, har program na yi da yawa a kanta a gidajen rediyo a wannan lokacin. Na sa mata suna Allah ya kawo ranar yabo. Saboda shi ba shi abin da ya ɗauka kada Allah ya kawo ranar yabo, duk abin da kake a cikinsa na ilimi ne, na hidima ne, na wani abu ne na baiwa, ya ta taɗiya, ya ta munafinci, ya ta abubuwa, wai sai ran da wannan mutumin ya mutu ya bar duniya, sai kuma a zo ana kai an yi asara, wallahi an yi asara, da zamanin su wane ne da an yi kaza, ai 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 kaza. To shine Bahaushe yake cewa kash, kada Allah ya kawo ranar yabo. Abin da yake nufi kada Allah ya kawo ranar yabo, kada Allah ya kawo ranar mutuwar nan da sai sannan za a aibi mutum. To shi kuma musulunci cewa Allah ya kawo ranar yabo. Musulunci Allah ya kawo ranar yabo ya ce. A ina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu, Allah yana turo mala'iku tare ko da Allah ya sani, ba abin da ya buya ga Allah, sai a turo mala'iku masu bincike cikin majalisu majalisai, cikin zamantakewar da mutum ya yi da mutane, sai mala'ikun su je su saurare wannan bawan Allah wai me yayi ne. Idan alhairi suka ji ana faɗa, shine alsinatul khalqi aqlamul haqqi. Idan mala'iku sun ji alhairi ake faɗa na mutumin da ya mutu, shikenan sai su rubuta, su yi rahoton su, su kai wa Allah. Sai Allah, ai mun ji kaza, mun ji kaza, ya kaza ya. To ko da ba hakan ba, sai Allah ya karɓi shaidan mala'iku din. Kaga musulunci ai kaga Allah ya kawo ranar yabo kenan. To waɗannan abubuwa suka taso, aka yaƙi khalifa ta duk inda kake tunani da ta inda baka tunani, ta cikin gida ne a dangi, ta harka ce ta masu mulki, ta ‘yan uwa ne na ciki ‘yan musulman da kashe-kashensu, kowa akwai inda yake kawo hari. Na cikin gidan ne ‘yan uwan ma masu aura su ma kowa da nasa. Yanzu ba faɗaɗawa zan ba, don in wannan jawabin zan tun da abubuwan da suka wakana dagan nan da ni aka yi ta. Wallahi tun ma wasu suna jin tsoro, ni da ni aka yi wannan dagar. Na samu asrarai na sanin ɗabi'unmu da tabiyarmu da abubuwa da yawa. Saboda haka a taƙaice abubuwa sun wakana da yawa, amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin lamarin. Daman kuma sunna ce ta Allah, duk wanda Allah zai ɗaga shi ya zama wani abu, to ƙalubale fa sai yanda Allah ya kuma. Haka sunna Allah take. Ai sira muke yawan karantawa a nan ko? Sira ce. To Ƙur'ani gaba ɗaya kuma a manya-manyan abubuwan da ya kawo kamar kisoshi, hukunce-hukunce, haka Alƙur'ani za ga annabawan Allah kawai abinda Ƙur'ani yake nunawa, kowa ya ci zomo ya ci gudu. Kowa ya ci zomo ya ci gudu. Tun daga Annabi Adamu ana yin sa, Allah ya ce inna haza aduwwun laka.
La ilaha illallah.
Kaji fa? Annabi Adamu shi kaɗai ne, ba wai mutane ne suka taru suke jifansa, suke masa kasafi, suke masa kaza ba. A halin shedan ne makiyin Annabi Adamu da ƴaƴan Annabi Adamu, aduwwun laka wa li zawjika. Aka yi ta fafatawa sai da ya fidda shi daga aljanna. Kaga kalubalen farko kenan. To haka za ka ga annabawa, manzanni, duk mutumin da ya duba Qur'ani za ka ga abin da Alƙur'ani yake nuna mana kenan. In ka ɗauki Annabi Adamu, Annabi Nuhu, shekara 950 ana ƙalubale.
La ilaha illallah.
Shekara 950 a jefe shi, a sumar da shi ya dawo, a sumar da shi ya dawo, sai da ya shekara 950. Amma mutane huɗu ne kacal suka yi imani da shi. Mutum huɗu ko mutum 40.
Ƙololuwan lamba mutum 80. Annabi Nuhu alaihi salam.
La ilaha illallah.
Wannan duk masu nazari Alƙur'ani sun san wannan, saboda kai a nuna maka duniya gidan gwagwarmaya ce, duniya gidan ɗauki ba daɗi ce. Haka Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim Khalilullah, in ka duba me ya faru da ya ƙarshe ma wuta fa aka jefa shi, wuta sosai aka haɗa aka jefa shi, amma da ya ƙarshe ga yanda ya zama Khalilur Rahmani. Ka kalli tarihin Annabi Musa, wanda kissar Annabi Musa ta fi kissoshi da yawa, ma'ana ita aka yi ta maimaitawa a cikin Alƙur'ani fiye da kowane ma annabi. Kissar Annabi Musa, gwagwarmayarsa da Fir'auna, kai tun ma kafin fa Annabi Musa ya zo duniya, kabilar sama sai da ta ɗanɗana kuɗarta kafin ma a haife shi. Yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Tun kafin Annabi Musa ya zo duniya, kawai Fir'auna mafarki yayi, kawai wuta ta taso daga cikin Bani Isra'ila ta ƙone ainihin fadarsa. Sai ke tambayar bokaye na irin wannan lokaci, ya akai? Suka ce ai za a haifi wani daga cikin Bani Isra'ila, kuma shine dalilin tafiyar mulki. Shikenan aka kafa doka, duk matar da ta haihu daga cikin Bani Isra'ila kawai in namiji ne kawai a yanka shi. Ya ba da doka a yanka. Haka aka dinga yanka jarirai duk ba saboda kada Annabi Musa ya zo. Kuma Allah ya shirya sai ya zo, saboda dama sunnan Allah ce ya kawo gaskiya, ko da ba ta da ƙarfi, ko da ba ta da girma, amma ƙarfinta na Allah ne. Ya ƙarama shi kunna na gaskiya take bayyana, sai ya kawo ƙarya, sai ya wa ƙarya gata, ya ɗaga ta, ya fati ta toroko, amma dai fa an mazzabadu ba ma ma ya fa nasa fahim kusu Sai Allah ya dinga haɗa ƙarya da gaskiya faɗa.
Fil ard.
Sunnar Allah ita gaskiya ‘yar shawuya ce, sunan gaskiya shawuya. To haka aka dinga fafatawa. Annabi Musa da ƙarshe da Allah ya tashi hikimarsa, sai ba annabi, sai baiwa shi Fir'aunan ma ajiya. Ya ce an haifi yaron. Da aka dinga kashe Bani Isra'ila ba, aka dinga kashe Bani Isra'ila. Kibdawa su ne ‘yan gari, su ne asali, su ne unsuriya, su ne da jin girma da sarauta. Kawai wahalhalu ake baiwa Bani Isra'ila, su ne faskare, su ne ɗiba kwata, shi ne aikin wahala ne. Sai suka ce to ai kuma 'ya'yan Bani Isra'ila nan mazan za su kare, ya kamata a sake sabuwar doka. Sai Fir'auna ya sabuwar doka, ya ce to in an yanka 'ya'ya maza bana, to baɗi baɗi a bassu. A shekarar da ake barin aka haife Annabi Haruna, dan yayan Annabi Musa ne. Shi kuma Annabi Musa din a cikin dagar yankan aka haife shi. Amma saboda Allah ya nuna abin da ya niyya sai ya yi, sai aka haifi Annabi Musa. Kamar yadda Qur'ani da ya faɗa, kowa ya san kissan nan galiba. Kuma aka tura, aka ce Fir'aunan shi zai riƙe, haka Allah ya kaddara. Ba wai magana aka yi Fir'auna ba, ta aka yi mahaifi Annabi Musa ta jefa shi a ruwa. Da sai jefa a ruwa, sai aka tsince, sai masu su suka tsince shi, sai suka kai wa Fir'auna. Matar Fir'auna Asiya mumina ta ce a riƙe. Ya shayar da Musa, ya ciyar da shi. Wato Allah yana cewa duk kiyayyarka, duk wayanka, za mu kama ɗan da tuwon gidanka zai ci, ruwan gidanka zai sha, komai naka kai za ka riƙe shi. Saboda Allah ya zartar da lamari, kuma ya zartar. Annabi Musa bayan shekara 30 ya tafi Madiyana. Bayan ya dawo aka yi ta fafatawa. A ƙarshe dai dama Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe ta masu tsoron Allah ce. To in ka ɗauki Annabi Isa, wanda daga shi sai manzan Allah, shi ƙarshe ma fa har yanzu bala'in da ya shiga ciki, har yanzu ma waɗanda suke da'awa akan bansa su gani suke ma kashe shi aka yi. Yahudawa taruwa suka yi kawai su kashe shi, kamar yadda mushrikan Larabawa suka taru don su kashe manzan Allah. Wa idh yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah. To irin wannan sun yi wa Annabi Isa, su Yahudawa suka zo kashe shi, Allah ya ɗaga shi zuwa ga inda ya so ya ajiye shi. To haka sai na Rasulullahi, ita baiwa akar makallahu, idan Allah ya wa mutum baiwa da haske, Jahilin jahilai zai iya fahimta akwai alamar mustaqbal a gaba. Don su ma mushrikan Makka abin da suka yi kenan. Sun fahimci cewar annabi zai kai gaci. Saboda haka duk yanda za a yi, ko dai a rufe shi a ɗaki zaman dindindin, ko kuma a ɗauke shi a je a jefar da shi a daji, ko kuma a kashe shi, ko a kashe shi ko a jefar da shi a daji. Daga ƙarshe kisan suka ɗauka. Kisan suka ɗauka su kashe annabi. To abin da muke gaya matasa nan, duniya ta ƙalubale shi. To wannan ƙalubale da Khalifa Muhammadu Sanusi ya gaba da shi mataki bayan mataki, mataki bayan mataki, tun a wannan lokacin da aka yi, ni ne bayani, don a lokacin yaƙin ba iri ɗaya ba ne, har da na cikin gida. Akwai na cikin gida kuma akwai na cikin gida. Na cikin gidan guda biyu ne. Na cikin gidan guda biyu ne. Akwai wani shiri da aka taɓa yi na muguwar taɗiya, program ne na minti 45. Allah ya sani, ba sai na faɗi waɗanda suka yi wato janye daga kan abin da suka yi shiri ba a wannan lokaci. Amma dai zan ɗan yi dungu. A lokacin akwai wata ƙadiyya ta Lakwaja, akwai wata ƙadiyya ta Zamfara a daidai wannan lokacin. To ‘yan uwa, sai zamana yau dai gashi duk abin da aka haƙa an ciki, abin da aka binne an ƙwaƙule, abin da aka ƙulla an kwanci. Haka Allah yake, haka Allah yake. Ba za mu yi asarar ‘yan baiwa ba, duk ɗan baiwa. Shi sa babban usulubin mu a nan, tun mutumin da ya zo da baiwa, Allah ka cire mana karmi masa hassada. Kuma ko a siyasance, duk mutumin da ya dasa mutane, ya yi haƙuri ya dasa mutane, ya bar baya, to ko ya bari bai bari ba, ko kana ganin ka gama da shi, baka gama da shi ba. Babu yadda za a yi a ce al'ummar da take buƙatar taimako a yanzu, musamman mu na arewa, an haƙa mana ramuka da yawa sama da shekara da shekaru. Yau ga abin da ya fito, mu ake hanawa kiwo saboda an san arzikinmu ne. Mu ake hanawa noma saboda an san arzikinmu ne. Mu ake hanawa abin da kamfanoninmu za su kafu da a kansa saboda an san muna da yawa. Duk mu ake haƙawa irin wannan ramin muguntar a ce ai yanzu mu ba mu da wani haɗin kai, kawai duk wanda ya zama sai a yaƙe shi. To ba ma cikin irin wannan ra'ayin. Allah kakka jefa mu cikin irin wannan ra'ayin.
Amin.
Allah kakka jefa mu cikin irin wannan ra'ayi, alfarmar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka dai ala ayi halin ɗan uwa, Allah mun gode ma.
Alhamdulillah.
Mun yi addu'a, dama mu ba ma rigima. Mu al'ada mu ba ma rigima. Wai mu zo gaba da gaba, kaza kazanka, kaza kazanka, a'a. Sai mu shiru mu ƙyale ka, amma da ka san mu, da ka dawo ma mu dake ka da bulala da tafi ma sauƙi.
Allah saka alkhairi.
Ta mun san me kai, mun san me kai wanda yayi ka. Sai mu ce ya ɗaukar mana fansa. In ba dare, in ba rana akwai dare. Ko babu?
Akwai.
To haka karatun yake. Shi yasa akwai abubuwa da duk suke afkuwa na duk wanda aka ga ya tsaya da kama, ba ta aka sai kayi gaskiya ba 100% ba, na sha faɗa wannan. Babu wanda ya ce maka sai kayi gaskiya 100%. Abin da ake nema gare ka, in ka ga abu ƙarya ce tsagwaranta, to ka guje ta. Idan ka ga abu akwai alamun gaskiya a ciki, ko kana son wanda ya zo da wannan gaskiyar, ko ba ka son sa, ka yi ƙoƙari ka goya wa gaskiya baya, sai ka canka. Ai da yawa a ƙabiyoyin da suka afku bana, da yawa wasu so suke masu canfa mu, muna da zafin yawu, ba zafin yawu ba ne. Kau dabara ce haɗa ta da guciya.
Allah kara mana.
Haka yake, kau dabara ce. Idan muka kalli abu, su waye masu ɗan alamar gaskiya gaskiya, sai mu ce to waɗannan ake yi. Idan muka ga alamar cuwa-cuwa ta yawa, sai mu ce kai, gaskiya ba ma nan.
To sai mutane su dinga ganin kamar ai wani abu aka hango, ai wani abu aka ba wani abin da muka hango.
Ya Shehu.
Ba abin da muka hango. Amma dai mu tunda a cikin matasa muke, ba za mu gushe ba, duk wanda zai kawo al'umma ci gaba muna maraba da shi. Kuma duk wanda zai zo, Khalifa Muhammadu Sanusi baya bayansa ba za su lissafa a nan ba. Na farko musulmi ne. Na farko baka isa ka ce arne ba ne, musulmi ne. To sai kai musulmi sai kai farin ciki a wannan. Na biyunsa ɗan Afirka ne. Duk da kaji yana zagawa Turai ɗin nan fagadartu a gani, kai alfahari ɗan Afirka ne, ɗan Najeriya ne, ɗan Arewa, kuma ɗan Kano. Eh, kai ba za ka yi alfahari da wannan ba, da arziki a garin wasu ba gara a garin ku ba. Kuma kai yo ƙasa ɗan mu Tijjanawa. To duk irin waɗannan abubuwa kuma na faɗa a program da yawa da yawa da yawa cewa ko a Tijjaniyancen kago suna ƙiyayya da shi da waye, muna girmama 'ya'ya saboda iyayensu, shehannai ko kakanninsu. To shi ma wannan kujerar ya cancanta ka mutunta.
Kima.
Ga shi da ilimin addini, ga na zamani, ga wayewa, ga 'yan canji misali. Yau don da yawa wasu su wannan abin suke kalla. Lokacin da muka je jaula da shi, wallahi ya karɓi ƙwallon, na faɗa a nan, mun yi a Gashuwa, an yi wani zama haka, wani baya mun magana faɗa, bai san mu ba, amma bai san mai muke ba, amma yana ganin wannan suras waya kai tsaye da Allah a yi ba magana, kuɗi na sun makale a guri kaza kaza, in yi magana za a sako min kuɗi. To wasu iya wannan duniyar suke kalla. Wa billahi azim, khalifa mu abin da muka shiga muka ba da gudunmawa a lamarinsa, wallahi ba aljihunsa muka kalla ba, ba ruwanmu da aljihun halifa. Kuma wanda ma suke tare da mu, mu ba ruwanmu da in kayi kayan baka yi ba muna raye. Amma dai babu yadda za a yi a ba ku ɗan baiwa irin halifa ku ce kawai kun tsane shi ba gaira babu dalili, wallahi sai mun yi magana. Dan a wannan ƙarshen lamarin kafin da wasu duk waɗanda suke maganganu a midiya, wallahi bayana suka bi. Ni a lokacin bakar dagar na shiga ne magana, lokacin ko a kai ko ba za a kai ba. Saboda haka yan uwa, wannan dawowa ta halifa Allah ya mata albarka, Allah ya tabbatar da hakan cikin alkhairai alfarman manzon Allah. Kuma ba ma kin Alu Bayero, ya kamata mai dajiya da wannan jawabai na da nake, ba na kin jinin alu zuri'ar Bayero gaba ɗayansu, duk namu ne kuma gindinsu ɗaya. Kai in ka zo kana zage-zage baka san dalili ba. Yanzu Sadiya Ado Bayero ba kamar Aminu ba ce, ita ce giwar Galiba Muhammadu Sanusi.
Allah ya
Ita yanzu murna ake taimata.
Gaskiya. Wallahi ba.
An kori yayanta kuma tsalle take ko ɗazu na ganta.
Wallahi da tsalle.
Ba ita wai tana ganin nan tafi, saboda haka shi ka shiga kai wani kaza kaza. Kuma ko ran Litinin din, ran Litinin din zuri'ar Bayero sai da suka zo hannun unguwar, har gidana suka zo, har cikin gidana zuri'ar Bayero suka shiga. Don ka san abin duk abu ɗaya ne, amma akwai abin da kake kallonsa afdal afdal wanda zai iya jawo wa mutane alkhairat. Kuma ko a rayuwar mu ta nan, wadda ni ba na son tattauna matsalar mu ta nan saboda ba na son midiya ta ji, kawai matsala ce ba ta kai in kalle ta ba. A rayuwar mu nan ta shekaru 30 ɗin nan, abubuwan da duk aka yi kallon hasken mu ya sa a yi kulle-kulle kar mu fito, kar mu samu alhairi a tunani. Da yawa wasu ma suna tunanin limanci na zo nema. Mu kuma kullum muna gaya wa mutane, hatta a aikin gwamnati da gwamnoni suke cewa wanda duk yake ɗan boko yana da qualification, yana da kaza, kada ya dogara da aikin gwamnati. An faɗi wannan tale-tale. Yau gashi yanzu ma'aikatan gwamnati kuɗin na shan ruwa kawai ake ba su, na shan ruwa ake baiwa ma'aikatan gwamnati yanzu. To irin waɗannan abubuwa a addinance da muke cewa a faɗaɗa ayyuka, a dasa alhairi, a dasa matasa, a yi musu addu'a, a yi musu fatan alhairi, nan ci gaba yake. Ba a zo a tare akan abu ɗaya ba, a yi ta rigima. Yanzu da yawa mutane sun mai da masallaci gurin sana'a, kamfani ne.
Wannan ya cuwa-cuwa da sunan masallaci, wannan ya cuwa-cuwa da kaza, wannan in an kawo kaza a yi tari abin akan naira 5,000, 10,000. In an samu wani babban kaso kamar 100,000, a ce ana ta rigima a kai. Babba da jaka ne ya ɓoye ya sa kaza, wannan shirme ne.
Allah ja gona ke shehu. Mun gode.
Ni na fi ƙarfin wannan, ni zan iya baka.
Allahu Akbar.
Saboda na alhairan da aka daso a yanzu, shukuran lafara da yawa a baya, irin waɗannan abubuwan da yawa mun gamu da ta'assubanci, yasa ba na son tattauna wannan matsalar kwata-kwata, ba na son ta, ba na son tattauna saboda ta yi kaɗan inganta, saboda magana muke tsare ni ake kan in fito, kan samu riga in sa, kan ci abinci, kan in yi kaza, irin malinta dai irin ta da.
La ilaha illallah.
Hawa ne mutum. To duka irin waɗannan abubuwa yanzu misali muna ma yin addu'a da ta'aziyya ta sirikinmu ma Alhaji Abdullahi Direba. A ƙa'ida ni ba na zuwa in yi sallar gawa. Wallahi ba na zuwa. Ba na zuwa sallar gawa. Zan iya zuwa in bi, saboda duk sallolin ma da ake sawa bi nake. Ko da ku wanda aka sa ɗin ɓarna yake. Tun da san zuciya dai da muke ta yaƙi ta akan harkar Khalifa Sanusi nan da muka fito muka yi ta kife, muka gaya wa Kano da Najeriya gaskiya. To wai a rufe, wai dole ka zo ka bi, to sai in bi. Amma abin fa da nake ka sani, galibin waɗanda muke bi muna jin yanda suke ragargaza Ƙur'anin da kwata-kwata ba a je gaban malam ba. To kaga ragargaza Ƙur'anin nan tsakaninka da Allah. Barna zalla. Kuma wannan cewa a san ai magana. Ko yara sun san barna ake. Wani in kai masa magana ce, ai mukamin ake nema a alaga ta malam, ka dai bincika. Bincika.
Zai da shi.
To irin waɗannan abubuwa su ne matsalolin mu mutanen Hausa Fulani, musamman wani ɓangare a mai da harkar addini. Yanzu kaga lokacin da Malam Abdullahi, wannan Alhaji Abdullahi sirikinmu, a lokacin da Malam Aminu Kudan ya rasu, ai mun je, da muka je su ahalinsa, ‘yan uwansa, tare ku da malamai na nan sun je da yawa, ga malamai na can, ga masu gari, ga waye. Sai ‘yan uwansa, yayyansa suka ce suna roƙon alfarmar in masa sallah. In masa sallah. Suna roƙon alfarma. Nake to ku je ku gaya wa malaman da manyan manyan. Saboda mu ko a Kano ba mu cika shiga irin wannan, mu zo kawai mu dinga alfaharin in an yi mutu. Akwai fa mutuwar da yanzu saboda tsabar mutuwar zuciya, in talaka ne kamar ya mutu sai a ki zuwa a rumbun a yi masa sallah, sai a bar wasu kamar kwandasta ko mataimaki.
Allah ƙara ma lafiya.
Amma idan mai alhairi ne ya mutu mai maiko, wallahi har waya ake. Don Allah za mu zo mu yi sallah. Gawar
Allah.
yanzu abin har ya koma a gawa ake wannan shirman.
La ilaha illallah.
Ta irin waɗannan abubuwan shi muka ƙi yarda da shi, muke ta maganganu akan Khalifa Muhammadu Sanusi, amma yanzu alhamdulillah mu Allah ya warkar da mu.
Alhamdulillah.
Wannan ƴar mas'ala ce wadda ba ban cika ma wai ga ta. A ce a lamarin sallah ana rigima ko ɗan kuɗin 1,000 na ɗaura ko wani abu irin wannan, duka musulunci yanzu ba wannan abu yake buƙata ba. Raya al'umma. Kwanan nan ran Lahadin nan na fita nan na ran gadi gurin fulotai na almajirai na in yi karatun da babban
Mun gode. Ƙara ma lafiya.
Da gidajen da suke ginawa da duk matsalar rayuwar nan. Duk matsalar da aka keto a bana ta harkar samun abin rufa juna asiri. Wallahi da na fara shiga can gidan wane ne, can filin wane, sai da na gaji. Sai da na gaji.
Alhamdulillah.
Domin abin da muke so kenan, matasa su rayu, kuma sun rayu, kuma muna da su 'yan halal. Kamar irin wannan cuwa-cuwa da sunan addini, wannan ya karya ya karɓe biyar, wannan ya karya kaza, duk ba za ta kai mu ba. Ina za ta kai ka wannan harkar matsalolin rayuwa? A koma ga Allah a gaskiya. Duk mutumin da ya ci kuɗin masallaci, ko ya ci kuɗin makaranta, ko kuɗin aikin haji, ko kuɗin magada, baya gama lafiya.
La ilaha illallah.
Wallahi malam, shekara tale-tale na ɗaya ne tafakkuri ya ce, washe ma Tijjani ya yake?
Duk na ga duk ba irin wannan rububi suka yi ba. Mu koma kan rasuwar Malam Abdullahi. Alhaji Abdullahi, Allah ya ji kansa.
Amin.
‘Ya'yansa da manyan surukansa su suka ce suna roƙon alfarmata don zatin Allah in masa sallah. In masa sallah. Yau kwana 6. Wallahi da ne sallar nan, a ƙa'idar inda muke tare da su, idan aka yi mutuwa ko ƙarami ko babba, sai sun ce wani ai masa ƙulhuwallahu uku ko kaza a bayan salloli. Wallahi mu dai mu ci ta Malam Abdullahi.
Gaskiya. Rayuwa.
Shiru. Amma da wani ya rasu, da wani ya rasu a daidai wannan lokaci, ko wani Muhammadu dan faskare yake. Dan faskare da wani talle, wallahi sai da aka faɗa. Saboda mun wai laifi na har ya bu na kabari. Kura bata fito don gyare ba.
Wane mutum? Wane mutum, shehu?
Kura bata fito don gyare ba.
Wane mutum?
Ba don gyare ta fito ba.
Wane mutum?
Kuma idan muka yi sallah, akwai bawan Allah da ya rasu. Ji ɗansa mai kuɗi ne, amma Pakistan ne ya sallar gawar a kusa da mu, kuma sai aka dinga maimaita shi. To ya za ku yi haka? In mutum ya shafi babba ne shi, ko ɗan wani ko jikan wani, ko yana da ‘yan canji, ai ta maimaitawa ne masa addu'a, kuma a ƙiyo wani, ko ai duka ko a bari duka.
Kawai. Kat. La ilaha illallah.
Ko ku dinga yi, ko ai duka ko a bari duka.
Kawai. Wallahi.
Amma ba zai yi wane ya mutu ka dinga ambaton wane ya kaza, ai ta masa bayan salloli, a samu amusi ta yin addu'o'i, wane kuma a ƙi masa ba. Tilka izan qismatun
Biza.
Ko ku yi duka ko ku bari duka. Aminu ya riga ya rayu.
Alhamdulillah.
Nasarori muke ta lissafawa.
Alhamdulillah.
Akawun ɗina a makare yake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yes.
Na gama. Kai ka. To na tsaya a jami'a ne, sosai shi ni ma zan ba su.
Wani mai shehu.
Yau wannan maganganun muka yi a Najeriyance, kanance akan Khalifa Sanusi. Kuma tun a wancan gwamnatin.
Gaskiya.
Saƙonni da aka turo, kai an gayyace ni gidan gwamnati a saye ni a wannan lokacin. Billahi azim la ilaha illa huwa, nace a'a, wulaƙanta ƴan baiwa da kuka yi, ni ba zan zo ba. Ba zan zo ba. Saboda talauci a cikinsa muka taso, duk barazanar da zai mun yayi mun. Ya da kan, ya sa ni a kwata, ya take mun wuya tun a baya, amma yanzu na kuɓuce.
Alhamdulillah.
Wallahi na kuɓuce.
Peace.
Duka irin waɗannan abubuwa mun riga mun fahimci Qur'ani. Wani sai ga mutum yana ta alfaharin ya je guri kaza, ya ji an ambace ka, yana so ya alfahari da kai a can waje. Sanuɗi'ukum fi ba'd al-amri kenan. Wa idza laqul ladzina amanu qalu wa idza khalu ila Ka ji tsoron mu'amala da ni gaba da gaba, kuma ka ce a waje kana so ka alfahari da ni.
Daɗi ne.
Wallahi ko dai ka fito fili ni mu'amala, ko ka hakura ka banni. Kai bi ɗaya. Sai dai in ca ne ka ɓuya ɗin ka zame mun CID. To duka irin waɗannan muna nazari cikin Alƙur'ani, saboda haka duk waɗanda suke rigima. Kuma a ƙarshe, ‘yan uwa, tunda mas'ala ce ta Khalifa Muhammadu Sanusi ta taso, muke wa Allah godiya. Idan mutane ba su fahimci dan sun ga ba sa ganin mu a gurin sadakar 3 da sadakar 7 da sadakar 40, ai wannan mun san mun wa mutane laifi a tunaninsu a kanta. Ina da kyau, ina fata ku ji wannan. Idan mutane suna gutsuri-tsomar, ai ba na zuwa sadakar 3, ba na zuwa sadakar 7, ba na zuwa sadakar 40. To ni fa ina da malamai. Ina da Shehu Malam Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
‘Yan mota. Ina da Shehu Malam Atiku.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sanka. Ina da Shehu Mai Hula.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ina da Shehu Malam Sani Kafanga. Ina da Shehu Malam Inuwa Nawa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ina da Shehu Malam Rabi'u Dan Tinki. Ina da Malam Uwaisu. Alal aƙalla ina da gidan Salga. Ba sa yin taron 3 da 7 da 40 saboda babu ita. Wallahi a yanzu ko littafi ɗaya ban taɓa jin labarin mai littafin da aka rubuta 3 da 7 da 40 ba, ba ita. Sai na maimaita wannan.
Babu ita, biki ne na gargajiya. Kuma ita gaskiya faɗarta ake, ba sai ka aikata ba, ka dai ji.
Allah ya ja da kwananka.
Tun da babu wani littafi da za ka ga cewar mutum ya mutu ran uku a taro. Taruwa ake, inda tsautsayi ka ci kuɗin maraya ka cuta. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna Fa sayaslawna
Dunihim nara. sa'ira.
Shine dalili na malamai nake da su, da na ga ko a raunanannen littafi ko hadisi ko wani babi na wannan, da sai in ce akwai hujja. Amma wallahi ko yanzu kace da mutum ya kama littafin da aka yi magana tsarin sadakar 3 da 7 da 40, na rantse ma da Allah babu. Na rantse ma da Allah babu. Kuma in mutane suka shiga wahala, wani ai talauci ma zai ce kai an yi a masallaci.
Eh wallahi.
Ya wuce wajen. Saboda haka a bar mata su bikin su, nan gaba sa gaji su ma. Biki ne kawai. Shine abin da aka ɗauka kamar ake cikin haushin Aminu. To ni ɗan ƙaramin haushi irin wannan na yi ta gaba ɗaya ma.
Shikenan.
Akan kalifa ɗin nan ɗan takibe na zama. Kuma gashi muradin mai yafi har wani ya ce in sarki ya fita baya dawo. Wani ya ce in sarki ya fita baya dawowa. To wannan ya dawo. Jiya ya dawo, yau aka bashi takarda, muka bi shi sallah ɗazu a cikin gidan gwamnati. Da ni aka yi sallar.
Saka alkhairi.
Dama ai Ali Bayero sun zo guri na Litinin, na ce za ba da suka ce ya kaje ka gaya wa sarki ba bayan babbar sallah. Ka ce ba za ka sake komawa gurinsa a Kaduna ba. Na ce gaskiya na gaya wa sarki wannan. Na ce in Allah da ba zan sake komawa in je in gaisa da shi ba a matsayinsa na sarki a waje. In Allah da kafin babbar sallah sai ya dawo. Kuma Allah bai kunyata da ba, ya dawo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya dawo wallahi. So da haka mu da muka ci gaba da irin waɗannan abubuwa su ne mutane ba sa so, saboda sun mai da lamarin mutuwa business. Ka mutu, maimakon a taimaka wa iyalanka da waye, sai a je a karɓe na marayu.
Wallahi.
Sai mun ta faɗa. Wanda yake da littafi ko wani magana akan hakan ya kawo. Wallahi ka sai mu gani. Mu gani zan ce.
Gaskiya ne, yawwa.
Yawwa. Saboda haka wallahi ita tafiya ba a neman yardar wai kowa sai ya so ka, duk yanda kai wani ba zai so ka.
Gaskiya ne.
Amma dai babu yadda za a yi gurin ibada. Wannan harkar masallatai da ta zama ba kawai guri ɗaya ba, kasuwanci. Akwai masallatan da wallahi an shirya idan limami ya yi sallar juma'a ɗaya ko biyu zai ba na'ibinsa na ɗaya ya yi. Akwai masallatai da yawa, amma a wasu gurin a ba na'ibi ya yi, ashe ma ya fito. Ai tsaya inda kake kawai.
Gaskiya.
Bawa kake, ko mai ka karanta, ko mai kalkalanka baka iya ba, zauna. Domin ma yadda da wannan yanzu.
Na.
Muna tare da matasa 'yan gobe. Ai ba za mu yadda da wannan shirmen ba. Saboda haka duk inda aka ƙi gaskiya, daga ƙarshe za a ga ana ta rigima. Ita kuma gaskiyar da ba a son ta ta fitowa, ta ta fitowa. Akwai abubuwa da yawa mun fito daga gare su, amma yanzu wallahi wannan ɗarafan kawai muka yi, za mu tsallake gurin, ba wai yawa. A taƙaice, masu sauraron madi da suke, mu mune muku nasiha, ku daina rigima akan addini, ku daina rigima akan mukaman addini. Ga ayyukan Allah nan da yawa. Billahi lazi, ga ayyukan Allah nan da yawa. Ayyukan da zaka isar da saƙon manzon Allah ga sunan da yawa, amma ku zo ku tare a guri wanda aka yi shi, ku yi ta rigima, wannan ya hushin wannan, wannan bai yadda da wannan ba, wannan bai yadda da wannan, an ba wannan ya riƙe wannan, me yaka bayan ne, ai ɓoye waye, ai ke waye. Ni da mutum zai zo da na koya masa yadda ake harkar shugabanci, ba dan na iya ba, zan ce ma duk kuɗin da aka baka a bainar jama'a, duk kuɗin da wani zai zo i baka a bainar jama'a, to ya haɗa ka faɗa da mabiya ne. In so yake dan zatin Allah ya baka ko ya ma wata hidima, ya siyo abinci kai ma, ko kuma ya baka kai da shi. Ba hana kai mutum hidima ba, amma duk mutumin da za ga a bainar jama'a zai dinga ɗauko kuɗi ya baka a matsayin jagora, so yake haɗa ka faɗa da talakawan da suke binka. Ya kai ma gida mana, ko ka tura masa account. Ya baka dan Allah, amma nan wani bawan Allah kafin ya rasu, ai an fara mana irin wannan. A zo ana biya ba da kuɗi falfal, muka ce kai ɗaya. Nan ba a yi mana irin wannan.
Gaskiya ne.
Ba wai dan ba ma son kuɗi ba, amma ba a yi mana irin wannan. Sai ka haɗa mu faɗa da mabiya. Sai ka haɗa mu faɗa da mabiya. Saboda kai kuma Muna godiya dai Allah ya dawo da Sunusi.
Alhamdulillah.
Sunusi ya tafi, ya dawo.
Alhamdulillah.
Daman wancan ya tafi. Ya tafi Azare, mun yi wata tafiya da khalifa na biyun nan zuwa Sokoto da ina ne. Ya ce wancan Azare aka kai shi. Mu kuma yanzu da aka yi mana haka, ba za mu tsayar da kanmu a guri ɗaya ba. Jiya daban, yau daban. Da layin ya ce jiya daban, yau daban. Ya dawo.
Ya dawo.
Allah ya riko.
Amin.
Kuma Allah ya kaddara an yi cin zil mulku a takansu, su yi haƙuri. Su yi haƙuri. Yawwa, su yi haƙuri. Muna son su. Alu Bayero minna wa nahnu min Alu Bayero. Muna tare da su kuma sun san muna tare da su. Yawa, amma abin da ya zama na wani abu ne na a hangi ci gaban al'umma. Ya za a yi in kama nahiya Yarabawa suna alfahari da Sunusi. Suna ji da shi. Sanda muka je Sokoto, wallahi da za a yi taron, akwai ma'aikatan bankuna, akwai ma'aikatan hotel-hotel, ƙabilu da kiristoci ne da ma baƙaƙen arna. Sanusi ne, wallahi duk da su aka yi wannan abu. Sai saboda ya ji, amma kai ɗan Hausa, ɗan garinka, kana ta baƙin ciki, kai ta ƙazafi, kai ta sharri. In kai ƙazafi akwai hukuncin Allah ba. Kai wa mutane kyakkyawan zato. Kuma matasa a riƙe sana'a. Mun ga amfanin riƙe sana'a. A zamani irin wannan ka ga matasa suna sayan gidaje. A zamani irin yanzu, kaga bayan da naira ta zama yayi. Saboda haka Allah ya ƙara mana arziki, kwanciyar hankali, Allah ya mana luɗufi. Wannan addu'o'i da ake yi a ci gaba, Allah ya ba mu nasarori. Wannan faɗakarwa da muka yi kaɗan muka taɓa a kaɗan. Wannan abin da na faɗa akan wannan na baya-bayan nan, wallahi kaɗan ne, ba na son in kalli wasu abubuwa da yawa, saboda su ake kawai a kauce wa gurin kawai a wuce. Saboda duk abin da ba a son ya bayyana, duk ya bayyana na al'amurai, kuma zai ci gaba da bayyana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Akwai waɗanda a cikin irin waɗannan jagorori ne masu gaskiya, masu amana, kuma masoya ne. Masoya ne, amma babban abin da ni ba na son, abin da ba na so zaman barikanci, munafunci. A zuci, a fuskar faran-faran, a ɓoye kana wani hikidi. Wannan ne ba ma yarda da shi. Yawa, amma akwai mutane da yawa suna da kima, suna da mutunci wallahi. Mun san su, mun fahimce su saboda mun fahimci ɗabi'un ɗan adam. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya kawo gyara. Allah ya kawo gyara, duniya ta ci gaba. Allah ya kawo mana gyara cikin harkar addininmu. Duk wanda za a sa shi a sa ya cancanta. Wani proud ɗin abu magana sama an yi wani ba za ka ji ba. To kuma wasu a ce shi mutum zai wani ya zo ya ɓarnar Qur'ani, ya ɓarnar sallah, kuma a ce shi zai wannan, ba zai, musulunci ba zai ci gaba da wannan ba. اللهم صل على سيدنا محمد.
Amin. Saka maka da alheri. Allah jama da kwananka. Allah ƙara maka lafiya.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yawa, karatu za a raba sakara. Yi addu'a.
Ai dole ya sama ka tafi ka.